Uku. To.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Yau ranar Asabar, Allah ya sa zan ɗora dambe wanda za a yi a gobe insha Allahu. Amma sai na bayyana muku sunana. Ni na Zuma na Bala Shagari, na Altin Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Emiyar ɗan Sadau, na Sani Gwamna Mayanci. Ya za su yi da Allah ya yi. Da yadda Allah, ɗan Allah ya gwada mana gobe za a yi ajo, ajon kudu na sarari. Sannan in mun ka ƙare masarari, sai na ɗiyar Jafaru wanda za ta yi aure. Sannan da ikon Allah da yadda Allah, yanzu zan aza muku dambe mai zahi tsakanin Autan Mamman da Ilele, wanda za na aza musu ga ajon nan na sarari. Kun san a Najeriya ni ɗaya na zai ma mutum ajo kuma ya aza damben kuɗi. A Najeriya ni ƙungiya, ni ɗaya ne mai dambe a Najeriya wanda ka aza kawa mutum ajo kuma ya aza damben kuɗi don in biya ma 'yan kallo na buƙata. To damben gada za su Ilele na to wurin tanyon ɗan uwansu buki sarari. Don haka damben nan da za a yi tsakanin Ilele da Autan Mamman, ajin nan da za a yi na sarari, shi ma na aza ma'autan Mamman da Ilele 100,000. Wanda buge yana da 50,000, in an buge kana da 40,000. Sannan tsakanin Bahagon Buma da Dogon Sani, su ma na aza musu 100,000. Wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40,000. Kuma da ikon Allah, da yadda Allah, Ishu'u, kana taka Allah na tashi. A wannan sati da mai zuwa, kai sati 3 da ajeri, da yadda Allah, ‘yan kallo na zai yi muku dambe wanda sai kun ce wanga Lahadi ya haina wancan Lahadi, ku ce kuma wannan wanga Lahadi ya haina wancan Lahadi. Don zan yi tsaye in yi muku dambe wanda sai na ba ku tsoro, na ba ku shawa. Zan koma cikin tsakiyar hili, ba zuwa nake in zanna gehi ba, cikin hili zan zanna. In jawo wani da wani in aza musu kuɗi su yi min dambe, don ‘yan kallo na su ga shawa. Ni ba ni yin abin da wani ya yi. A Najeriya ni ni kawo buge kwashe, ni ni kawo damben mota ɗaya rana, ka ci mota ɗaya rana, inda taka ka buge ka ci mota. Yanzu kuma a Najeriya ni ni kawo system ɗin in sa damben kuɗi kuma in sa ajo, in ba mai ajo kuɗin ƙwarai, kuma in biya masu dambe kuɗin da na aza musu. Don haka Malam Ishu'u, yanzu na gode ma Allah. ‘Yan dambe sun gano dori ana suka ta ga ‘yan dambe. Ana cewa kar ku zo gidan Ali Zuma, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To yau ‘yan dambe sun gano. A Ishu'u ɗan damben da duk a gidana, in ni ce ma ga ɗan damben da ni ba naira 10, wallahi na ci amana ta ni da shi da Allah. Babu wani ɗan dambe wanda yanzu a gidana wanda na ɗauki kuɗi ni bashi akan adalci na. Sai dai in ga ɗan dambe ya iso. Sai dai in ga ɗan dambe ya iso. Sai in dai in ga ɗan dambe ya iso. To a ishi Malam Ishu'u, inda ban wa 'yan damben ga adalci, da za su zo wurina? Ba su zuwa. Kuma ni ina tabbata ma a rayuwata ta duniya, duk ɗan dambe ya taho ya shahe ni, da ikon Allah sai na kyautata mai. Da yadda Allah, da iyawa Allah, ba iyawata ba.
Ko ba ajo zai yi damben kuɗi.
Da iyawata, da iyawa Allah, ba iyawata ba, da yadda Allah.
Duk ɗan dambe ya taho gidana, da yadda Allah sai na kyautata mai. Mu dambe mun kai. Ɗan dambe ga mai so ci gaban ku.
Garanti.
Yan dambe ku tuna ku gani Ali Zuma wa dambe yi. Ga mai son ci gaban ku. Ali Zuman newa. Na Sakkwato mai ban tsoro. Na Shagari ikon Allah. Kana taka Allah na tashi. In ka ga mutum yana wani cece kuce, to bai yarda da Allah ba. In ka ga mutum na cece kuce, bai yarda da Allah ba. Bala Ishu'u yanzu mun ka san tun ranar da mun kai mitin ɗin nan na stadium, babu wanda mu mai ƙungiyar dambe a Najeriya, babu wanda ba za mu koma ɓaci. Babu ruwanmu da kai. In ka ɓace mu, mun bakka da Allah. Ƙungiyar dambe ma bata sha mana kai balle ɗan dambe. Kai ɗan dambe in ka shiga YouTube ka ce Ali Zuma ya ce ma kaza, Ali Zuma ya ce ma kaza, Ali Zuma babu ruwa ne da kai. Komi nisan dai jiwa ƙasa ta yi.
In ka ga dama ka zo kaiwa.
A gidan damben Ali Zuma a rayuwata ta duniya ba ni koran mutum, kuma ban ce ma mutum kai zo gidana. Ban koran mutum, ɗan dambe kai ɗan dambe ba sai na ce ka zo ba za ka zo gidana. Don abin da aka gidana a Najeriya, a gidana akwai wani kwarjini da Allah ya wa gidana. Abuja ce fa, federa ce, federa ce. Akwai kwarjinin da Allah ba gidana wanda dambe in dai ka yi damben ƙwarai, kai ko baka yi damben ƙwarai ba, in dai ran Lahadi ne ka ga da aka masoyanka ka zuba ma kuɗi sai hankalin ka tashi. Ka yi dambe ɗai. Ɗan dambe ha ganin ba bai taɓa samun wallahi 50,000 ba. Ran da uwa ta ta haihuwai sai kaga ya shigo cikin Abuja ya samu 200,000, kaga ya samu 300,000.
In liƙa mai dala ma.
Dambe guda, dambe guda, akwai dambe guda wanda ɗan yalo ya yi nan gidan ga, wallahi abin da ya samu, wallahi, wallahi 900,000.
Dala.
Su ɗan yalo ya samu. Don haka mu ba sai mun ce ɗan dambe zo ba. Ai kana gani ga YouTube, kuma kana ganin abin da aka yi. Kuma ni inda Allah ya taimake ni yanzu, 'yan kallo na irin su Aminu Mai Anguwa, irin su Sarki Ɗan Isa, irin su Ojukwu Ɗan Tawaye, irin su babansu gaba ɗai.
Ojukwu. Alhaji Tanko.
Alhaji Tanko Daraktan magina.
Irin su
To yanzu aju naku ne.
Yawwa.
Aju naku ne. Ya kawo gare ku. Za a yi muku aju yau, kuma wani sati za a koma muku aju.
Su shirya kenan.
In kuna shiri ku shirya. Ali Zuma da shi shirye yake. Don akan ajon ɗiyar Jafaru, bakin raina wannan ajo ki. Kai ina ganin wallahi abin da zan iya wa ɗiya yanzu Jafaru yanzu bai ko ɗiyata da ni a garin ban iya mata shi. Don ina tuno zaman na da Jafaru kullum hankali na sai ya tashi. Ba wani mai dambe Najeriya wanda aka tadda kiɗi ne hankali na ya ɗaga daga Jafaru sai ɗan Tagayi. A waɗanga kuma a cikinsu a rayuwa na duniya babu abin da ban iya jininsu. In ka ga ban ba jininsu ba to ban da. Kuma su ne abokan gabana. Su ne mun kai zamani da su. To, ai gaba ta wuce.
Gaskiya ne.
Yanzu abin duniya ya zama kuɗi. Kuma Allah ya anshi abi ne. Kuma Ubangiji Allah ya rahamce su. Allah ya sa su cika da imani. Mu ma yadda sun ka tafi lafiya, Ubangiji mu ma Allah sa mu tafi lafiya. Allah sa mu ma mu cika da imani. Amma dai yanzu mu a duniya da ikon Allah, da yadda Allah, da yadda Allah, da ikon Allah za mu wa baya.
Kuma za kuwa baya Wadda sun ka bari.
Wadda sun ka bari in Allah ya yarda Jafaru. Ranar abin da za mu waɗe Jafaru wallahi sai ta yi kuka da hawayenta.
Na murna.
Na murna wallahi kukan nan. Wallahi sai ta kukan murna. Da yadda Allah.
Ta san ubanta
Da iyawarta sai ta san uwa ubanta ya ba abokai masu mutunci, masu adalci. Don hakan ga Ishu'u a rannan Sannan can gaba, can gaba, can gaba, in ni gama da ɗiyar Jafaru, wallahi da yadda Allah da ikon Allah, mai gidana Balan Baƙoshi da Gundumi su ma zan ɗobo su. Ina gamawa da wannan kes na wannan, shi kuma zan koma ɓangaren Gurmaɗa, shi ma in ɗobo Gundumi da Balan Baƙoshi, su da koya min wagga sana'a.
Gaskiya ne. Tuna da su.
Balan Baƙoshi ya koya min wagga sana'a. To da na ƙare da gehen Jafaru da abokina, da yadda Allah, da ikon Allah, zan tuna da Balan Baƙoshi da Gundumi in dawo da sunan gidan. Su ma a tara musu, su ma su yi gida. Su ma Allah ya sa, Allah na roƙe ka, Allah ka taimaka mini in tabbata na taimaki Gundumi da Balan Baƙoshi. Da na gama da ya Jafaru, to babu abin da aka gaba garin rayuwata ta duniya sai Gundumi da Balan Baƙoshi, don su na taimaka. Don da ina makaranta suna wuce da ni Lagos. Da na zo makaranta suna wuce da ni Lagos. To kaga tun da Allah ya bani, ni ko sai na taimake su. Ba yi na ba, yin Allah ne. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ba mu lafiya. Ubangiji wanga abu da mun ka samu gaba, Ubangiji na ɗiyar Jafaru, Allah ka taimake mu. Allah ka taimaki Ali Zuma da Sanin Gidan Ɗan Kande da Jafaru, wai da Safiyanu da Sanin Gidan Ɗan Kande da Ɗan Gero. Muna za mu yi wanga abu da yadda Allah, kuma Allah ya ba mu gida, ni to ni kafa, kuma za a taru. Duk wani tsohon ɗan damben da ka sani a Najeriya, da yadda Allah sai ya ci abinci wanga gidan dambe na Abuja. Ubangiji Allah ba mu sa'a, mun gode ma Allah.